Matan Kannywood sun fara buɗe wa Sarkin Waƙa wuta akan maganar da ya cewa ana yin zina da su. Matan masana'antar Kannywood sun fara fusata akan maganar da Sarkin Waƙa ya yi a kansu cewa dukkan matan fim ɗin iska ne waɗanda ake zina da su. Sarkin Waƙa, Sarkin Waƙa, yanzu dai a Kannywood babu wanda ake zancensa kamar Sarkin Waƙa, sakamakon cece-kucen da ya janyo akan masu shirya fina-finai da kuma maganar da ya yi akan matan Kannywood. To bayan zafafan martanin da masu shirya fina-finai suka mayar wa Sarkin Waƙar, su ma matan Kannywood sun fito kare mutuncinsu akan abin da ya faɗa.
Na fara soyayya.
Jaruma Suwaiba Abubakar da Nafisa Abdullahi sun bayyana fushinsu akan maganar Sarkin Waƙar. Kafin mu ci gaba, ga martanin Suwaiba.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sunana Suwaiba Abubakar, wacce aka fi sani da Makauniya, jaruma a masana'antar Kannywood. Na fito in yi raddi akan maganar da Naziru yayi akan cewar babu wata mace da take fitowa a fim ba tare da an neme ta ba. Ni Suwaiba akan karan kaina zan yi magana. Wallahi azim, wallahi azim, na rantse da sarkin mulkin Allah. A shekaruna da na ina fim kusan shekara 15, babu wani darakta ko producer da ya taɓa nema na don ya sa ni a fim. Babu, wallahi babu. Kuma ba gaskiya ba ne wannan maganar. Ni na fito na yi rantsuwa, na rantse da tsarkin mulkin Allah, na rantse da girman Alƙur'ani mai girma. Babu darakta ko producer da ya taɓa nema da ya sa ni a fim. Wannan magana ba gaskiya bace ba. Babu dalilin da zaka fito social media ka mana kuɗin goro duk ka kira mu mazinata. Baka da ƙwaƙƙwarar hujja. A ɓangare na Allah ya isa.
Gwada mini sona da tasiri babu.
To kamar yadda kuka ji da kunnen ku, jaruma Suwaiba ta yi Allah ya isa. Ita kuma Nafisa Abdullahi rubutu ta wallafa akan shafinta na sadarwa, kamar yadda yanzu za mu kawo muku wallafar.
Laki da kanni.
A cikin wallafar ta, Nafisa Abdullahi ta fara ne da cewa, a kowane aiki akwai matsaloli daban-daban da mutane ke fuskanta, akwai masu cuta, akwai kuma waɗanda ake cutarwa. Zantuttukan da Naziru Ahmad ya yi maganganu ne masu matuƙar illa da ba a ɗaukansu da sanyi ko a ina ne, a ciki har da abin da ya shafi zina, wanda shine dalilin da ya sa na saka kaina a cikin abin da bai shafe ni ba. Amma kuma idan aka yi la'akari da abin da ya faɗa, ya shafe ni tunda mace ce ni.
Sai har ƙarshe ga ki da kyawuna litta.
Cikin fushi da yanayin nuna damuwa, Nafisa Abdullahi ta ci gaba da cewa, idan abin da yake faɗa gaskiya ne kuma yana da hujjoji da kuma shaidu, ina cikin mutanen da suke so su san suwaye masu yin hakan, tunda ya faɗa wa duniya cewa ga abin da ake yi. To ƙarshen adalci wa wanda aka zalunta shine mu san suwaye kuma mu ɗauki mataki a kansu. Don a cikin dokar mu ta ƙasar nan da kuma masana'antar fim ɗin ma, babu inda aka ce an yarda ka ce wa mace zan yi zina da ke kafin na sake a fim. Tabbas akwai dokoki, waɗanda kuma suke aikata hakan dole a hukunta su.
Kan gata in an yi mana aire.
Daga ƙarshe sai Nafisa Abdullahi ta ce, daga ƙarshe kuma duk macen da ta san an taɓa ce mata ta ba da kanta kafin a sata a fim, ku fito ku yaƙi 'yancinku, ku gaya mana su waye, saboda idan ba ku buɗe baki kun yi magana ba, ba za a taɓa samun gyara ba. Allah ya sa mu dace.
Rahama a gare ni mai samun nutsuwa.